A Adabul Mufrad har ila yau, hadisi mai namba 869, Annabi yana sauraron waƙa. An Sharidin qala istanshadani Nabi sallallahu alaihi wasallam shi'ran Umayyata bin Abi Salt. Daga Sharid yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani umarni akan in masa waƙan Umayya bin Salt, in masa waƙan Umayya bin Salt ya ji. Wa anshadtuhu, sai na rera masa waƙan. Fa akaza Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu hihi hihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta ce mu in ci gaba, in ci gaba, in ci gaba, in ci gaba, hatta unshidtuhu mi'ata kafiya, har sai da na rera masa baiti baiti na kafiyan waƙa guda 100. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana me? Yana saurara. Da wannan ne muka gane wancan hadisi Annabi Muhammadu na 870 a cikin Adabul Mufrad da Imam Bukhari ya ruwaito, da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa qala li an yamtali'a jawfu ahadikum qayhan khairan lahu min an yamtali'a shi'ran. Ya fi alkhairi a cika ma mutum maruru a cikin cikinsa, ya fi masa alkhairi da ya tara mummunar waƙa a cikin cikinsa, da ya tara mai mummunar waƙa a cikin cikinsa. Ashe kenan kaga kenan da wannan yake tabbatar da wancan magana ta farko na Annabi da yake faɗin cewa waƙa yana ji kamar magana ce, kyakkyawan waƙa kamar kyakkyawan magana ne, haka mummunar waƙa kamar mummunar magana ne. Mummunar waƙa bai kamata mutum ya zama yana sauraron sa ba, bai kamata mutum yana sauraron sa ba, bai kamata mutum yana sauraron sa ba. Amma me kyakkyawan waƙa lallai ya halasta mutum yayi me, ya zauna yana sauraron sa. Wannan hadisin Umayya bin Salt shi yana cikin Sahih Muslim a kitabu shi'ir, shine hadisi kusan na farko ma. Yace sai da na biya wa manzon Allah baito ta 100 har ya kai ga inda Annabi ke cewa a in kada la yuslima. Oh, gashi ba musulmi ba ne, amma kaɗan ya rage wannan baitin ma ya sa ya musulunta. Saboda me? Ya mai da lamari gaba ɗaya, abubuwan da yake faɗa abubuwa ne waɗanda me Allah ya tabbatar da su, abubuwa ne waɗanda me Allah ya tabbatar da su. Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin suratul Shu'ara daga Ibn Abbas, mu ji abin da Ibn Abbas ya faɗa. Imam Bukhari ma ya kawo a cikin wannan littafin nasa Adabul Mufrad, hadisi na 871. An Ibn Abbas, Ibn Abbas yana cewa faɗin Allah subhanahu wataala washu'ara'u yattabi'umul gawun, kaga mawaka masu bibiyan su kawai ai gafalallu ne waɗanda suke ƴan wuta, ‘'yan wuta, ‘yan wuta. Alam tara annahum, shin baka ga ba, min fi kulli wadi yahimun, a cikin kowace irin kafiya kawai shiga suke yi, suna iyo, suna faɗan abubuwan da duk suka ga dama, suna ƙarya, suna faɗan abu wanda yake ana wa Allah ƙarya, ana wa manzo Allah a ƙarya, abu wanda yake ba daidai ba. Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, zaka tarar da su suna faɗin abin da ba su aikatawa. Ibn Abbas yake faɗin wa'annan ai kafiran waƙoƙi ne, kafiran waƙoƙi waɗanda suke zagin Allah, suke zagin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Har yake faɗin fa nasaha min zalika, sai aka shafe wannan ga musulmai. Wastasna, sai aka yabi musulmai da suke yin waƙan kamar su Hassan bin Sabit da Abdullahi bin Rawaha, da faɗin Allah illal ladzina amanu wa amilus salihati a cikin suratul Shu'ara aya ta 227 kenan. Illal ladzina amanu wa amilus salihati, Allah ya ce sai dai waɗanda suka imani wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai, wa zakarullaha kasiran, suke ambatan Allah da yawa, wantasaru min ba'di ma zulimu, suke taimakon Annabi, suke taimakon addini, suke taimakon musulmi. Bayan an yi waƙa an zazzagi musulunci, su kuma sai su yi waƙa su mai da martani. Bayan an yi waƙa an zagi Annabi, su kuma sai su yi waƙa su yabi Annabi. Bayan an yi waƙa an ci mutunci Annabi, su kuma sai su yi waƙa su fidda daraja da girma na Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah yana cewa wa sayalamuna allazina zalamu, da sannu wa'annan da suke waƙa suke zagin addini, suke zagin Annabi Muhammadu, ayyamun qalabin yanqalibun, da sannu za su tarar da mummunar me makomansu, da sannu za su yi me, za su tarar da mummunar makomansu. Wannan cikin mai suratul Shu'ara kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana, bal na musamman sai da yayi ta addu'a, yayi ta addu'a ga Hassan bin Sabit, yana ce masa ihjuhum wa Jibrilu ma'aka, kai musu waƙar zambo ka maida musu da martani, wa Jibrilu ma'aka, lallai mala'ika Jibrilu yana tare da kai, yana tare da kai. Idan Allah bai amince da abin da yake yi ba, ta yaya Mala'ika Jibrilu zai karfafe shi. Kaga kenan Hassan bin Sabit mawaƙin Annabi ya samu abin da sauran sahabbai ma ba su samu ba. Dalilin me? Saboda yi wa manzon Allah waƙa cikin hikiman da Allah ya bashi na mai da martani ga waɗannan kafirai. Wa Jibrilu ma aka kai waƙan, Jibrilu yana tare da kai, Jibrilu yana tare da kai. A wani ruwayan yana cewa ihjul mushrikina fa inna Jibrilu ma aka, cikin Sahih Buhari hadisi mai namba 4124. Haka ma hadisi mai namba 4123 a cikin Sahih Buhari. Ko a babi da yake bayana kan fallan Hassan bin Sabit, Hassan bin Sabit ya tambayi Abu Hurairah wata rana, yana ce masa, shin baka ji Annabi ya ce Allah ya karfafe ni da mala'ika Jibrilu ba? Baka ji ba? Yace wallahi na ji. Wani ya cikin Sahih Buhari hadisi mai namba 6152. Kai har ya kai yana cewa ya Hassan ajib, ajib, ajib an Rasulullah, ya Hassanu ka amsa kiran Annabi, Annabi ya ce ka rubuta waƙa da zaka maida musu da martani. Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus. Sannan ya ɗaga hannu ya ce Allah ya karfafe ka da mala'ika Jibrilu, Allah ya karfafe ka da me? Mala'ika Jibrilu. Wannan yana cikin Sahih Buhari hadisi mai namba 6152. La ilaha illallah. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.